Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi kashi na 7 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ai bai san sanda ya furzar da shi waje ba ya fara tari kamar zai shiɗe. Duk abin da yake tana jin sa, amma ɓacin ran da ke zuciyarta ya hana ta zuwa wurin da yake. Tun tana ɗaukan abun na wasa ne har ta fara tsorata. Aisha, ki taimake ni, zan mutu. Sosai yake tari wanda har numfashin shi ya fara sama-sama. Buɗe fridge tayi tare da ɗaukar ruwa mai sanyi ta buɗe murfin, sannan ta zuba mishi a baki. Ɗaya hannun ta shafa ba tana shafa bayan shi da shi, da ƙyar ya samu tarin ya lafa. Idanuwansa sun rine sun yi jajir. A hankali yake mai da numfashi, gabaki ɗaya wani lafe mata a jiki kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Sai da suka kusan minti 10 haka sannan ta ture shi daga jikinta. Ta tashi tana ƙoƙarin barin wurin gabaki ɗaya ma. Tsayawa, ya dafa abincin nan? Ni na dafa, me ya faru? Ke kika dafa? Bayan kin san bana cin barkono shine kika zuba mai yawa a cikin abincin har ya kusa kashe ni? No, ni ban zuba barkono a ciki ba, sai dai in attarugu ne yayi yawa. Amma ko shi ma bana tunanin yayi yawa haka tunda sai da na ɗanɗana. To wannan da kika cika gishiri a ciki fa? Gishiri kuma? Bai sake magana ba sai ma tashi da yayi tare da farin falon gabaki ɗaya. Dan har yanzu bai dawo daidai ba. Baki buɗe take kallon shi tana mai ƙara tambayar kanta, gishiri. To me ya kawo gishiri cikin lemo? Bayan ta san bata yi kuskuren zuba gishiri ba, siga ta zuba. Tunda sai da ta sha kafin barin ta kicin. Bata ƙarasa tunani ba ta ga wasu na ƙoƙarin fita ita ma gabaki ɗaya. Ta tsorata ɗazun nan dan bata san haka abun zai kasance ba. Ta san baya cin yaji amma bata ɗauka har haka abun yake ba. Ganin ya tafi ya bar ta a wurin ne ya sa ta saurin barin falon. Dan bata san me Aisha za ta yi mata ba idan har ta fahimci tana da sa hannu a cikin wannan aika-aika. Buɗe kayan abincin tayi tare da ɗanɗana su gabaki ɗaya. Ya salam, ya aka yi haka? Da sauri ta bar falon ta wuce kicin ɗin, buɗe tukunyar tayi tare da ƙara a ɗanɗana miyar. Still dai abin da ya bata a can shi ya bata a nan. Tunawa da akwai coconut juice ɗin a fridge dan wanda ɗazu ya rage, sai ta juye ta sa a fridge ɗin. Buɗewa tayi tare da ɗauko shi, da bismillah ta sa bakinta. Amma me sai ta ji shi normal, ba abin da ya same shi. Wato dai ɓata mata girki aka yi. Ba wanda ya zo ranta sai Husna. No wonder ɗazu ta ga sai rakuɓe-rakuɓe take. Ashe ta san tsiyar da ta shuka. Ai kuwa za ta yi maganin ta. Ba sai ta ƙara samun damar shigar mata ɓangare ba. Ba tare da saninta ba. Sannan za ta aikata mata tsiyar ko? Ko da ya isa ɓangaren Husna kasa shiga ɗaki, sai a nan falo ya kwanta tare da riƙe gefen cikinsa. Dan sosai yake jin ciwon sa na son ya tashi. Wanda ko magana baya iya yi sosai saboda yanda yake jin cikinsa. Cikin wannan halin ta same shi, tsayawa ta yi a kan shi na ɗan wani lokaci. Sai kuma ta taɓe baki. Ita kam ta rasa wani irin namiji ne wannan. Daga ɗan taɓa abinci sai kuma ya koma kamar wani mai laulayi. Laulayin ma irin na ciki. Ganin tunda ta shigo bai kula ta ba ne yasa ta yi fuskar tausayi tare da ɗan matsowa kusa da shi. Baby, sannu, cikin ne har yanzu? Kai kawai ya iya kaɗa mata don shi kaɗai ya san me yake ji. To ko mu tafi asibiti ne, don ni gabaki ɗaya na kasa gane wannan abu. Kamar wanda aka shirya. Da ƙyar ya iya furta, shiryawa kamar yaya? Ɗan shiru ta yi kamar wacce take tsoron abin da za ta faɗa. Can dai ta ce, i mana baby, dan dai kawai na san anty ba za ta yi wannan abu ba. Amma dai gaskiya da alamar tambaya cikin wannan lamarin. Ka ga fa tunda aka yi wannan auren bata nuna mana komai ba. Amma ai bata sake mana kamar da ba. Ba fa ta dariya kwata-kwata. Kuma ɗazu da muka shiga ma kamar tana fushi, dan dai kawai kai baka lura ba. Amma ni ina kallon ta har dai maka wata harara fa. Ganin kallon da yake mata ne yasa ta cewa insha Allahu ma ba haka ba ne, ta yaya anty za ta ɓata abincin da kanta? Shiru yayi kamar yana nazarin maganganunta da alamar tambaya. Gaskiya in dai Bata san akwai abu a cikin abincin ba, ai ba za ta ki ci haka kawai ba. Nan fa ya fara saƙe-saƙe. Da gani ya fara hawa kan maganganun Husna. Suna cikin wannan halin ne suka ji an ƙwanƙwasa ƙofar falon tare da turowa ciki. Shigowa ta tare da zama a kusa da Aliyu. Sannu, ya jikin? Shiru, bai amsa mata ba dan har yanzu yana cikin wannan tunanin. Ita ke son hallaka shi ne ko kuwa? Bata damu da yanayinsa ba, ta miƙa masa kwaf ɗin da ke hannunta tare da cewa, ka sha wannan, insha Allahu za ka samu sauƙi. Kamar ba zai amsa ba, amma jin yadda ciwon ke hawa hawansa ya sa ya karɓa tare da shan maganin. Bai sauke kwaf ɗin ba sai da ya gama da maganin sannan ya miƙa mata kwaf ɗin. Karɓa ta yi tare da ɗaukar remote ɗin falon. Ta ɗan rage gudun AC tare da taya shi cire rigar shi. Sannan ta ce mashi, ka ɗan kwanta za ka ji sauƙi. Daga haka ta kama hanyar fita ba tare da kallon ko inda Husna take ba. Ilai kuwa babu ɓata lokaci ya fara samun sassauci. Dan ciwon ya fara raguwa, wanda sanadin haka har ya ɗan samu bacci a falon. Husna kuwa ta cika ta yi fam. Wai me yasa duk abin da ta shirya ma Aisha baya yi ne? Ɗazu ma ta ɗauka zai yi wani abu, amma sai gashi ya gwasale ta. Gashi yanzu ma da ta ɗauka zai yi wani abun, amma ba abin da ya tsinana sai ma karɓa abin da ta miƙa mishi. Kwafa ta ja tare da wucewa ɗakinta, don dole ne ma ta faɗa wa Baba abin da ke faruwa, su san wani abin da za su yi tun wuri. Shi kuwa a nan falon ya kwana, don sai asuba ma ya tashi tare da jin sa ƙalau kamar bai yi ciwo jiya ba. Tuna abin da ya faru jiya da maganganun da Husna ta dinga faɗa mishi game da Aisha, sai ya ji gabaki ɗaya ma yana jin haushin kanshi. Ta ya ma zai yarda da abin da aka faɗa masa a kanta? Sanin kansa ne ba za ta aikata haka ba, sai dai in a rashin sani ne. Tunanin hakan ne ya sa shi miƙewa tare da nufar ɓangaren ta. Bai same ta a falo ba sai ya wuce ɗakin ta. Samun ta ta gama ayyukanta har ta yi wanka. Kawai breakfast ne take ƙoƙarin sauka don ɗora musu. Barka da safiya matata, yauwa barka, an tashi lafiya? Ya jikin naka? Da ɗan sauƙi. To Allah ya ƙara sauƙi, amin ya Allah, na gode. Daga haka ta ɗau hijabinta tana ƙoƙarin barin ɗakin dan gabaki ɗaya jiyanta a takure ta kwana, bata wani samu baccin kirki ba. Ina za ki ne? Kicin zan shiga don ɗora mana breakfast, lokaci na ƙurewa kuma za ka tafi aiki. No, yau ranar hutun ki ce, ba za ki shiga kicin ba. Kamar ya ranar hutu, ban gane ba. Eh, abin da nake nufi kenan, yau amarya za ta yi mana girki, don haka yau ranar hutun ki ce. In ya so daga baya kya yi mana daddaɗan girkin ki. Yanzu ina son zan yi bacci ne, don haka zo ki taya ni bacci. Shiru ta yi tana tunani. Wato ɗan abin da ya faru jiya shine baya son ta yi girki. Me yasa tun da can bai ce amarya ta yi girkin ba sai yanzu? Nan shaiɗan ya soma kisima mata abubuwa a zuciyarta. Shi kuwa har ga Allah ba wannan dalilin ba ne ya sa shi faɗa haka, kawai dai wannan mummunan zaton da ya mata ne ya sa shi ya yanke wannan shawara. Ki zo ki kwanta mana. A'a, bana jin bacci. Kai ka yi in kana jin baccin. Gaskiya ban yarda ba, ke ma ki zo ki kwanta ki huta. Daga haka ya jawo hannunta tare da kwantar da ita. Hakanan ta kwanta ba don ranta yana so ba, ita fa yanzu ba ma ta son kallon sa. Balle har ta wani zo kusa da shi, balle har ta kai su ga haɗa jiki. Duk wani nuƙu-nuƙunta da take son ta tashi ya riƙe mata gam, domin hannayenta ya kama ya riƙe, domin ya gane nufinta, so take ta tashi. Ita gani take ai ya ci a ce ya gane mata wannan kauce-kaucen da take, amma shi ko a jikinsa bai wani gane ba, sai shishshigi yake mata cikin lamuranta. Ɗaukan wayar sai tare da turawa Husna text message. Barka da safiya amarya, kin tashi lafiya? Please ki mana breakfast yau. Dan antinki bata jin ƙarfin jikinta. So ki haɗa mana, in kin gama za ki iya cin naki, mu ma in mun tashi za mu ci namu. Daga haka ya kashe wayar gabaki ɗaya ma don kar ta dame shi. Kwance take akan gado tana yin chatting da wasu 'yan class ɗinsu wanda magana suke akan karatu. Labari suke bata akan wasu har sun fara shiga class. Sun soma ma yin lecture, wanda hakan ba ƙaramin tayar mata da hankali yayi ba.
Kowa ya fara karatu amma banda ita. Ganin tunani ba zai fishe ta ba yasa ta fita falon don samun shi su yi magana. Duk da ya ce mata yana kan cike-ciken takardun nata, amma duk da haka ita ta gane, ita gani take yi kamar ƙarya yake mata. Haba, ba tun yau yake gaya mata haka ba. Cikin wannan sake-saken ne har ta isa falon tare da kiran sunan shi, amma wayan bata gan shi ba. Kuma a wannan lokacin ne wayar ta ta haske, ma'ana an turo mata saƙo. Tana karanta saƙon ta wulli da wayar, sannan ta wuce ɗakin shi da gudu don ganin ko da gaske ne yana ɓangaren Aisha. Ko da ta shiga nan ɗin ma wayan babu kowa. Baya ɗakin. Da sauri ta fito ta kama hanyar fita daga falon. Sai da ta isa bakin ƙofar shiga faɗin Aisha ne sai kuma ta tsaya dan bata san me za ta ce musu ba in ta shiga. Komawa ɓangaren ta tayi tare da Safa da Marwa a cikin falon. Wato ita zai maida shashasha. Bata san me take yi ba, ranar kwananta miji ya je wurin kishiya. Har da wani cewa ta musu girki, wato ga 'yar aikin gida. Ina ba za ta sabo ba, wai an sace zanin mahaukaciya. Ta yi kusan minti 40 a haka, ga kuma wata tsinanniyar yunwa da take ji kamar ta ci babu. Ganin in har bata shiga kicin ta samar wa kanta wani abun ta ci ba, ita ce da wahala. Dan ba mai girka mata tunda mai girkin tana wajen miji. Haka ba dan taso ba ta shiga kicin tare da ɗora ruwan zafi, sannan ta ɗora tukunya a kan gas. Tana girkin tana mita, wallahi ni ba da kowa zan dafa ba, dan kaina zan dafa, kuma daga yau ba zan sake yin girki ba. Da kansa sai dai ya shigo da kansa yayi ko kowa yayi da kansa, tunda haka abun yake. Haka dai ta ci gaba da mita har ta gama jalof ɗin taliya wadda ta sha kayan haɗi, kuma ba laifi ta yi kyau a ido. Zuba musu nasu ta yi a kula tare da ajiyewa gefe, sannan ta zuba nata tare da haɗa ti mai kauri. Falo ta fita tare da zamanta a kan kafet. Ta soma cin abincinta hankali kwance. Su kuwa ba su suka farka ba sai wajen 9:30. Ta riga shi farka, don haka a hankali take ƙoƙarin tashi amma ta kasa. Dalilin ƙanƙame ta da yayi. Muzu-muzu take yi wanda silar hakan ne shi ma yasa ya farka. Ya buɗe idanuwansa a kan fuskarta, wanda sai ya mutsa fuska take ala dole sai ta ƙwace kanta. Ƙara riƙe ta yayi don ganin so take yi ta tashi. Dan Allah ni ka cika ni. A'a, ni ba zan cika ki ba. Ai lokacin tashi bai yi ba. Zan shiga ban ɗaki ne fa. Na ƙi wayan, kina son guduwa ne kawai. Na sani. Ban san me yasa yanzu ba kya son zuwa kusa da ni ba. Ko ƴar hirar nan da muke yi da kin tsayar da ita. Ki gaya mini menene matsalar ne, me ya canja min ke ne? A cikin zuciyarta take magana tana faɗin ka ji ɗan rainin hankali. Wai yana so ya ce bai san ma abin da ya yi mini ba. Amma a zahiri sai ta kakalo murmushin dole tana, amma dai wannan tunaninka ne, me zai sa na canja? Kawai dai bana jin daɗin jikina ne. Kin tabbata ba abin da yake damun ki? Dan bana jin daɗin zaman da muke, mu koma kamar da. No, kar ka damu. Ba komai. Komai zai koma daidai, kawai dai jikin ne. Yanzu ka cika ni, ina so na je na yi wanka. Shikenan zan bar ki. Amma da sharaɗi ɗaya. Na menene? Sai dai mu je ni ma ki min wanka, in kuma baki yarda ba to sai dai mu ci gaba da zama a haka. Dan ni ban gaji da kwanciyar ba, dama ke kika tashe ni. Kai ita kam ta banu, wannan wani irin naci ne haka? To shikenan mu je mu yi wankan tare. Yauwa ko ke fa? Daga haka ya sake da suka sauka ga baki ɗayansu. Nan ta fara gyara ɗakin da gadon. Domin kuwa ita ya zame mata kamar jela, duk inda ta juya da zuwa, duk inda ta juya za ta je yana nan a bayanta. Ganin ba zai bar ta ba ne ya sa ta cewa, to ka je ka fara haɗa mana ruwan, ni ma ga ni nan zuwa. Ai ke duk fa wayanki fa ina tare da ke, ai na ga kin wani tsiri gyaran ɗaki ne. Shi yasa kika ga duk inda kika sa ƙafa ni ma ina kusa da ke. Assalamu alaikum.